يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.
الشيطان الرجيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddartawarsa ya nuna mu wannan dare na huɗu, ini na uku ga watan tara, watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatun Alkur'ani a wannan sura mai girma, Suratu Shu'ara, aya ta 88, faɗan Allah ta'ala: yawma la yanfa'u malun wala banun.
يوم لا ينفع
Ya nuna muna sifar wannan ini mai girma a yayin da bawansa Ibrahim, amincin Allah ya tabbata gare sa, ya yi addu'a neman kariya da neman tsari kada Allah ya tozartar da shi a ranar kiyama, ranar tashi, ranar tsayuwa, wanda wajibi ne akan dukkanin wani musulmi ya yi addu'a, ya roƙi Allah ta'ala. Sifa ce ta muminai a cikin ƙiyamun lailinsu, tsayuwar dare, na filfilu da sujjada da addu'o'i, ba su mancewa da gobe. Aya wadda ta haɗa ta tattara wannan ita ce aya ta cikin Suratul Baqara, wanda Allah ta'ala yake sifanta mutane, ya kasa su gida biyu: masu wayo, masu hankali, su ne suke neman duniya mai kyau da lahira mai kyau, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa muna.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Waɗanda ke zuwa aikin hajji da umra da dukkanin musulmai na duniya, Allah ya kasa su gida biyu. Akwai waɗanda su 'yan duniya ne, su duniya ta gyaru. Akwai waɗanda abun da yasa suke maimaita hajji da umra, umra da umra, saboda hadisi da ya nuna yakan kawar da talauci. Wani shi kawai dan ya rabu da talauci. Kuna jin su, kuna ganin su, 'yan umrar selfie, 'yan hajjin selfie, ko da an ce an hana yanzu ɗaukar hoto a umra da hajji, Allah ya sa ya tabbata. Mutum na tawafi sai ya nuna mu akwai abun da ba dole ne ba mana. To Allah ta'ala ce cikin mutane akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya. Kaga duniyar ma shi kowace iri ce ta zo da. Cikin mutane akwai waɗanda aikin hajji wa suna ce Allah duniya. Akwai masu fassara ma Allah, ce Allah ka san garinmu in ba kuɗi akwai matsala, tunda Allah bai sani ba, sai ya fassara ma Allah, ce Allah walakanci yayi yawa dan ban da kuɗi, Allah ka bani. Allah yayi gaskiya. Allah ya ce wa malahu fil akhirati min khala. Ire-iren masu neman duniya da ibada ba su da rabo ranar kiyama. Wa minhum, cikin su masu wayon, Allah ka sa mu ciki, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana. Masu hankali kenan. Allah ka ba mu kyakkyawa a cikin duniya. Allahu akbar. Wa fil akhirati hasana, a lahiran ma Allah ka haɗa mu da kyakkyawa, ita ce aljanna. Wa qina azaban nar. Shine Ibrahim yayi addu'a, sai Allah ya sifanta wannan ini. Ya kamata duk wani mai wayo ya nemi tsira a wurin Allah gadda ya tozarta a ranar kiyama. Duk wanda Allah ya ba kariya a kiyama, to wallahi mutum ya rabauta. Allah ka kare mu. Ubangiji ta'ala ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun. Inin kiyama babu taron dukiya balle mutum ya ce mu ce da su ga sunan. Wani ma in kun yi ciniki zai tambayar ka banki kake so a rubuta ma shek ko tsaban kuɗi akwai su. Jayo ƙofar kawai za a yi a kilga kuɗin da baka taɓa gani ba. Akwai wani karambani ya kai shi can hilin jirgi inda ake tula da kuɗi, wurin wulga ya waiga ya ga kuɗi sai da ya mahalkin kuɗi. Ka san talaka abinda bai taɓa gani ba. Allah ka tausaya mana. Subhanallah. To du lahira ba a tashi da kuɗi, kamar yadda kun kaga in mutum ya mutu bai tahiya da komi, nan ya zo ya tara ya nema ya samu, kuma nan zai bari. To haka mutum zai tashi ranar kiyama babu dukiya, babu sarauta, babu, babu, babu komi. Allahu akbar. Wala banun, diya ta kansu suke. Yanzu alaƙar da ke tsakanin ɗiya da iyayensu hisabi ne. Baba muna bin ka haƙƙi na makaranta, baka tura mu makaranta ba. Baba ya ce na gina muku gida, ba ɗaya daga cikin face na yi mai takarda da sunan shi, na sa kashe da titir fonse, Ba a yi haka ba ce babu kayi, amma nan gida bai tsiratar da mutum. Ba na sai muku mota ba, duk wanda ya balaga sai da na yi mai mota kan cikin warin ku ba kamar ku. Eh baba, nan tauhidi ke in fa baka karantar da mu tauhidi ba. Duka alhazzai wallahi su shirya ma wanga ƙalubale ranar kiyama. Dan ran nan ɗanka ba ruwan shi da kai, babu wani tausayi, shi haƙƙinsa yake nema a amso mai. Ya ce Allah ga inna nan ko sau ɗai babu hijabi ɗai da ta mini cikin dubara na asusu na recreation ne na yi makaina hijabi. Ashe hijabi wajibi ne Allah, ga inna ko sau ɗai tana adawar hijabi, ba ta taɓa samun makaranta ba. Bal in mun je ta ce mun gaji, ku zamna ku huta, yanzu ku hito da farkon ku kama wagga rana in kun mutu ba. Allah ga ta nan. Sun ce mu tara diplom, kuma Allah ga muna da diplom a duniya. Ashe diplom bai unwani, ashe master banza ne, ashe professor wane ne wane ne. Malam ran nan babu zancen diplom, diplom ɗai ne, al'imanu billah wal amalu salih. Duk wanda ya zo mumini wallahi zai tsira gaban Allah. Talakawa da yawa za su tashi cikin sahaba ba su mallaki sisi ba, malam can suke cikin jannatul firdaus. Nan ma in ta yi zahidiya babu ruwansu da babansu in ta yi zahi, to balle kiyama. La yanfa'u malun wala banun. Diya da yawa iyayen suna tozartar da amana da Allah ya tsora musu saboda wagga boko da an ka fitine mu da ita. Mutum na iya zubba kuɗi ya gina ya yi wane ne dan ɗan shi ya ƙware wurin boko, wallahi dan ɗan shi ya ƙware wurin karatun Qur'ani bai iya ba. Ko karance da Allah baka kafara. Cikin musulmi 100 da wahala ka samu 10 wanda yadda yake zuba kuɗi a boko yana iya sa su a makaranta ya ji ma bai ba da da yawa ba, ya ji a zuciya. Wani yana ba da ha amma wa hum karihuna. Sadakan munafikai sun kai da Allah ba sa su tahi dai su tahi su tahi. Allah bai su. Duk wanda an ce a ba da sadaka cikin takura, wallahi ni akwai kamshi, Allah bai su. Sai ka ba da kana jin daɗi, sai ka ba da kana ganin ban ba Allah komai ba, da yawa ya kamata in ba da. Makaranta a ce jika goma goma ne ga wata, Allahu akbar, Allahu akbar, goma ba sai an yi mata kabbara. Duniya ta kusa tashi, malumai jika 10. Qur'ani fa Qur'ani, amma a baki mu ce mu muna son Qur'ani, wallahi ƙarya muke. In mun yi makan mu adalci, inda gaske muke son Qur'ani ba wai zancen jika 10 ba, sai mu tausaya mu masu ba ma iyan mu ilimin Qur'ani. Shine ilimi mafi a'ala wanda yaron ka zai yi alfahari ranar kiyama. Za a kira ka a sa ma tuwahi na zinariya, a sa ma hulla ta sarauta cikin iyaye kakaf a ɗaukaka ka, ce Allah mi na ya ce ɗanka da ya hardace Qur'ani, alfarma ce. Babu hadisi da za a ce ɗanka da ya iya yi what is your name, ya ƙware wurin English. Malam, English banza ne. Wannan ini mai tsanani ne, tauhidi ne za ka mutu da shi ka samu tsira da tarbiyya tsantsa a gidanka. Ka ba da horo, ka ba da tarbiyya, suna boko suna islamiyya, kuma ka nuna musu wajibi ne ga wanda ya ce ya gaji bai zuwa makaranta, dole ku hita ku goma ma, ko mutuwa za ku sai kun yi karatun nan. Kuma duk wanda bai iya wani abu makarantar na wallahi za mu yi faɗa, ba a bashi kuɗin kari, hana shi za a yi. Duk abun da ya nema ba a bashi, a yi hushi da shi. Ragon banza, sura guda ta gagari, kafin hita bar min gida. Kamar yadda ake in ba su kawo mayar ba ko lakwal, ba haka ake musu in mutu ya kawo wita a ce kaga katon ga wai wita ya kawo satsan mil nake biya ko ciwon kanka ba kai. Ni wallahi da nake yaro wallahi disney nake ka, kuma ƙarya yake, wai dan shi dan ya iya. Dole ne a yi bokon jama'a? Ai ba dole ne ba. In ba ka so kawai ka musu sayan ka huce a kore ka. Wata ma uwa bata ma taba zuwa lakwal ba, amma ta kange dole dole sai an yi boko, dole dole. Inda sun san abun da ake a lakwal ne. In mutum na da imani, nisfu iman, in ya je lakwal yanzu sai ya suma. Kawai San dai wajibi ne a hukuma, amma da kashe malar ranka zai ta ɓacewa, kaga ashe ba karatu ne ake ba, rabin karatu ne ake ba, bannar ta yi karatu yawa, wallahi azim. To wai ba a iya roshe makarantu na hukuma ne a maida su islamiyya? Ko Qur'ani bai sa Nijar ta bunƙasa ne? Wallahi yana sawa. Sai a rage barayi, a rage 'yan ta'adda, a rage masu sata da big. Kowa da hadisin amana, ayoyin amana da adala da adalci. Annabawa sun jagoranci duniya da ilimin da Allah ya musu wahayi, kuma mulkinsu ya na yanzu kyau, ya na yanzu adalci da daɗi. Eh, wannan dogon turanci ba a kai ƙasa ko ina illa cikin ragaita da bashi da tsiya da matsala da gina manyan barayi. Dan shi kun ga ba su son wa'azi ba, mu ko ba mu gushewa muna gai dan muna son ku ne ku tuba. Duk wanda ya handami haram, ga ku damu ko bai zo bai iya zama, bai son ya tuba, kuma ayat tana nan ba a shahe ta ba, kuma ya san ɓannar da ya saci miliyar na al'ummar Nijar. Muna jiran ka kiyama sai ka biya mu insha Allah. Talakawan Nijar, wallahi ku yi hankuri, ranar kiyama sai mun amso haƙoƙinmu. Kuɗin da muke ba da vignette, kuɗin da muke ba da patent, duka suna nan. Mai biredi in an kawo ɗan tike ba da 40, in an yi aiki ba a biya kiyama, amma in an yi murɗe an kwana, to insha Allah rendez-vous ranar kiyama. Dukiyar al'umma kuma kwana ake da yawancinta, cikin 180 duka cikin duhu suke shiga, sai ka rasa inda an kasa su. A ce ma duwani na zuba kuɗi, amma sai a ce babu kuɗi. To ina an ka kai su jama'a? Ni kullun tambayar kaina nake, kullun cikin amsa kuɗi ake, amma sai a ce babu kuɗi. To wai ina ake zuwa da su? Ya kamata a yi bayani bari ko patanti ana amsa amsa wanga amsa wanga, sai a ce babu kuɗi wa. To kuɗin nan ina an ka kai su? Barayin ne sun yi adillan yawa. Inda suna isa tudura asusun gwamnati, da gwamnati ta yi sadaka da sauran. Kulle yaumin kaya ba su wuce, sai duwa ya ce to gashi, sai dai wani kanshi yake ma aiki, kuma da sanin gwamnati ba, da sanin gwamnati. Ba abun da ake da gwamnati ba ta sani ba. Da ka zagi gwamnati za ka ganin gwamnati, ko ba haka ba? Ai suna tare mana, akwai agent secret ko ina, duk kuɗin da ake shan kwana da su sun san. To Allah ya tausaya mana. Ayar dai tana nuna mana a bar takama da kuɗi ko da ɗiya, sai kuɗin da an ka nema halal, an ka sa su hanya halal, da ɗiyan da an ka ba su tarbiyya islamiyya. Gidanka kowa ya san arrab, aina Allah, man khalaqaka, man nabiyuka, wa ma dinuka. Kowa ya tambayi ɗiyan shi, ma dinuka mamma shi kuwa. ‘Yan turawa Allah akwai finishar wanda in kai zabarmanci ma kallon ka kuma kakansu ba zabarma ce. Wani kakan shi ba haushi ne, amma a'a, ya ranci da Allah ba iya Hausa. Hausan ma sai an ɗan gyara an sa Faransai. Allahu akbar. Babbakun turawa, bakin mutum bature ya lalace, kai na Turai ya yi baturen Faransa bala'i. Allah ka gyara mun su ya rabbal alamin, ka gyara mun su. Ubangiji ta'ala ya ce illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya salima. Allahu akbar. Zuciya mai lahiya, zuciya mai tsafta, zuciya mai haske. Ita ce malumai sun kace khali mina shirk, zuciyar da ta wanku daga shirka, ba ita ba hada Allah da wani. Allahu akbar. Duk wanda ya zo da zuciya mai shirka to zai yi hasara, khusranan mubina. Khali min bid'a, zuciyar ba ta da bid'a, da an ce annabi shikenan an gama magana, ba ruwan shi da wani malami. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce kun gama, shine babban masoyin mu, babu wani da muke so kamar annabi Muhammad alaihi salatu. Zuciya ce mai cike da son sunna, zuciya ce wanda ba ruwanta da bid'a. Da an ce wanga aiki annabi bai yi ba, ya tsawata, asha inna lillahi, ba zan ƙara yi ba. Ba a neman lada da aikin da annabi bai yi ba, ana neman lada da yardar Allah ne da abun da annabin ya tsara alaihi salatu wassalam. Kenan zuciya salima sai ta sifantu da wannan manya-manyan sifofi: ba shirka, ba bid'a, khali minan nifaq, ba munafinci. Annifaq shine izharul khair wa ibtalu shar, mutum ya bayyana shi mutunan ƙwarai ne, amma a zuciya yana adawar Islam.
In na zan minista ni zan rage masallatan nan, wallahi sun yi yawa. Can a zuci in ya ga wanda ke kula da addini, muna tare da kowa, wani ensemble wi ka san ban da ɗan lahiya ne, kafa ta ce dan shi ban iya tarawi, wani ensemble muna jin ku. Jin da yake na wa'azi yana Allah Allah, inda shi ne maire sai ya ce haut-parleur na déranger mutane, ça dérange beaucoup, non, les voisins qui vont dormir, cette heure on va prier, non, non, c'est dérangement. L'islam même a dit de ne pas déranger les voisins. Wallahi wani in ya samu hana zai ya ce haut-parleur su bar hita, ba haka tsohon wance ya so yayi ba. Mai makirci ya hau kan shi. Ina ruwan Allah, har an fara traiter dossier, ana ta tsare-tsare, muka ce to Allah ga sunan ka yi karhin su, kaga inda an ka kai shi ko. Wallahi duk wanda ya ce yi wasa da addinin mu, wai ya ce mu yi koyi da Maroc, ina ruwanmu da Maroc? Wai a hana kiran sallah sai dan baf na ciki kadai ke jin kiran sallah. Wa'azi ma sai ka kai shekara 40, wai tawili annaba sai sun kai 40 ne suke kai annabi ne. Allah sarki. To bismillah, duk wanda ya iya ya kama wani abu na addini ya ce zai ragewa, ya ga inda Allah zai yi da shi. In shi kurya an kai da shi, kai watakila can za a yi da kai. Zuciya ta kubuta daga munafinci. Yana cikin munafinci kana adawa addini. Duk abun da alama ne, shi'ar ne na adda ka gan kamar ka kumbura da ka ga mai hijabi, munafikan banza. To zuciyar nan ba ta da lafiya. Haka kawai baka santa ba, kawai dan ta yi sutura ma da ka ga jif min wannan miji ba. Haka ya kamata Nijar na wasai joli, wallahi haka ya kamata sai zai. Allahu akbar. To sifa ce ta munafikai. Shi addini bai birge shi. Wanda ya ga taro haka sai kuwa ni ake nan ga ya wa'azi, wa'azi yake sai ko sai tai. Amma inda ake kiɗe-kiɗe rege bai ma tambaya ce su ne na gaba. Duk sifati ne na munafikai. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna. Ya an ce su bar wasan gasar takarar sarauniyar kyau, wai Miss Niger, ka ganta? Wallahi ba Miss ce ba. Ni na san da matan mu sun hita kyau. Wallahi ko shakka ba, ko kafara bai, haka kawai. Wallahi an yaudare ci, koma gida ci tuba, ci koma hijabi. Su ina ɗiyansu? Jury masu sa lamba ba su da ɗiya mata ne, su ka ɗiyansu mana. Babu ɗiyansu ba, sun rena ɗiyan talaka ne. A zo a yi ta yaudarar ku, wai 3 millions za a ɓaci. Malam, mace ta wuce ba miliyar ba, mace kima gare ta. Wai Miss Niger. To an ce a bar wani cika ji malumai karambani su yayi yawa, to su ne munafikan. An ce su bar ɓanna, ce no, muna son cohésion sociale dan a so juna. Malam, da sabon Allah ake son juna, abadan abidin. Da bin Allah ake son juna. Wai muna son mu haɗa 'yan Niger ne dan shi ko a yi kermesse distraire, a ɗan yi dare, a yi wasa, a yi kaza. Malam, in distraire kake zo, zo cikin Alƙur'ani. Man amila salihan min zakarin aw
unsa. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Kaga belbi ko hayatu sahaba, rayuwar sahabbai, mun hi su arziki haka sefa, amma sun hi mu jin daɗi. Rantsuwa ce Allah ya duk wanda ya aikata kyakkyawa, namiji ko mace, wa huwa mu'min, Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mun rayar da shi rayuwa mai kyau. Malam, in kana karatun tarihin sahabbai, kamar a ce kana nan. Ba su da dala, sun kwan da yunwa, amma in sun haɗu yadda suke jin daɗi, ga izza kuma, ba kahirin da suke tsoro a duniya. Wurin sabon Allah za a samu wai cohésion sociale? Ga koko wannan mi ta jayo ma Nijar, ba bala'i ba da zage-zage da kabilanci. A wace ta kawai, a wace ta, a yi da'awa, a yi wa'azi. Miliyon nawa a tara ma masu layu, masu tallata shirka a hili karara, ana kirarin shirka wani Allah. Ni ne arne, ba shi ba, shi ne arne ba. Da bakin ɗan kokowa. Allah ya kare mu da arnanci, Allah ya tausaya mana.
Kuma wai dole ministrori sai sun tafi su yi 10 jours suna zamne, kuma sai an ba su prime na mission, kuma cikin asusun talakawa, saboda minista na cikin harkar gwamnati. Allah, wallahi gyaran gwamnati ka sai an hada da Qur'ani da Sunna. In dai da gaske ko, wallahi sai an hada da Allah ya ci, annabi ya ci. Ba dole ne a yi al'adun da an ka iske ba. Duk al'adar da ta ci karo da addini, wadda akwai ta'asa da kabilanci da wahala, a roshe ta kawai. Illa man ata Allah bi qalbin salim, zuciyar da ba ta munafinci, da ta ga alama na addini sai ta jin daɗi. Wanda ya hito ƙasashen waje ya zo ya ga masallatai sun bunƙasa, ta Allah na gode ma Nijar, masha Allah, matasa na ta addini, alhamdulillah. Zuciyar ƙwarai kenan. Matasa duk sun ɓace, wallahi wallahi sun bar kiɗi ma. No, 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 c'est grave wallahi. Ku kama ku 23 zan ka zo ka lalace haka, un barbu comme ça, bibo ke ma no da kamar babanka. Pardon, pardon, mon pote, c'est non, c'est grave vraiment. O munafiki ne. Ana gai dan ya tuba mana ko dan kai ya mutu. Wani bai sani ba, alama ce ta munafinci. Shi sabon Allah ke birge shi. Yanzu wani da ya zo ya ce Nijar ta ɓaci, in ka tambaye ce ko ina hijabi, na sai gara ba haka mun ka bar Nijar ba. Da lakwal ina dan lakwal ina hijabi. Ka yanzu soje sun ɓace, soje da sallah to su ne. Mu da ba mu sallah fa, soja arne ne sai giya da to ba da ne ba, yanzu ne. Zuciya wadda kuma ba ta da khali min al-hasad wal ghil, babbar cuta, ba ita ba hasada. Da ta samu labarin wani musulmi ya samu alkhairi sai ta jin daɗi. Allah alhamdulillah, wani ya samu gidan shi, Allah na gode, Allah na gode ma. To mu ma Allah muna bara, mu ma bayinka ne muna so. Amma da ya ji wani ya sa lahiya wata shi wani wai moto ya sai ba shi wayo yake nan ga mana. Wani bai samun sauƙi sai an ce moton wanshi ne, bala bala, sai dai a ce na wanshi, amma ya riga siyan moto ban samu ba sai ya samu sauƙi. A na wanshi ne ya dan hau sabon na ha bala, yana nan tare da tsohon ko a haka ne bala. Allahu akbar. To zuciya salima ba ta da hasara. Ka jama'a, Nijar muna da cutuka da yawa. Yana cikin cutar da ke addaban Nijar alhasadu. Makwabci da makwabci ma ya shigo shago, shi control ne ya zo yi wa. Kamar musulmin yana dan kallo, in ya ga shagon ya bunƙasa, ya ku kayan ga ba su kare ba, ina da ma wani stop a na tahi, ina kiran ka daga baya. Amma da ya iske rabin, wallahi ni bashi ya hau kaina wallahi. Sha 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 sha, inna lillahi wa inna ilaihi hankuri. Eh, ta jin da alo ta baka ji bashi ake bin a ba na gaya ma ba, yaro bai iyawa. Ina da mu yaro zai takara mun kada shi. Ɗan kasuwa fada guda ake zama da an roshewa ne toron nan kredi bai wasa da kredi. An kira shi feshi sun a kama wucewa zai, yaro bai jin magana ne. Na gaya mai ya bar shiga cikin waɗannan abubuwa kuma bai gani. Allahu akbar. Makwabci da wai maƙwabtaka ana hasada juna. Dan mi makwabci ke dori, dan mi gidan shi kullum ana dori, shi wani damuwa shi kenan. Kai makwabta na kai junansu wurin bokaye ai sihiri. Dan mi diyan makwabciya ta samu arme, ita diyanta ba su samu ba, ta mance da Allah shi ke raba arziki tsakanin bayansa. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbika.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Hasada cuta ce ta shedan da almajiran shi al-yahud. Duk wanda ke hasada to ɗalibi ne na shedan da Yahudawa. Muminin ƙwarai ya san rabo ne daga Allah.
Kuma in mun yi makan mu adalci, kowa na da abun da ɗan uwansa bai da. Ba wanda Allah bai bashi abun da ya hana ba wani. Kawai kai ka gode ma Allah. Maganin zaman lahiyar ɗan adam shine ya rabu da hasada. Shikenan ka zamna lahiya. Amma in baka rabu da hasada, wallahi kullun ramewa za ka yi, kullun tsutsi, kullum baka jin daɗi. Da ka sha kwana ka ga wani ya samu ni'ima, a to muha kai ma kana cikin ni'ima, amma ka makamce baka ganin naka. Tsohuwar velon ga sai ta kashe mu. Allahu akbar, yara kanana na da motoci da mu. Allah Allah sarki, to ni me na yi ma Allah? Wani gurmu ne, baka ce Allah ka a maida ni gurmu ba. Ka taba jin wanda ya ce ga guragu sun yi yawa, inda ma ya shiga cikin su ya taya su? Ka taba ji? Akwai mahaukata mana ko? Ka taba jin mai hankali ya ce inda ma shi ya haukace dan tausayin mahaukacin? Dibo jama'a dubu da kaddara wurin zaman lafiya, wurin kwanciyar hankali, wurin rayuwa, amma baka gode ma Allah, kana kallon wanda ya ɗara ka da ni'imar duniya. Allah ce su ke raba rahamar mu, mun ba bawan mu su zo su zamna suna cece ku ce dan mi ya samu yaro ƙarami shekaran jiya ya zo na hayyahi mu. Mala, in kana hira da yan Nijar da ke waje, mala, wani da ya ga Nigerian gudu yake, bai zama fada. Da gangan ake kulla ma juna sharri dan a kore ka daga ƙasa. Wani sai ya raba ka kamar aboki ne, dan ya riga ka shiga Kanada ko Belgium ko kaza, ashe shi zai saka ramin mugunta. Amma Allah bai barci. Wa yamkuruna wa yamkurullah. A ƙarshe a ƙulla ma makirci gaba ɗaya su haɗa cikin rami. Dan mi ba mu son junanmu da alkhairi? Dan mi ba mu junanmu haka? Wai cikin classe ma, dan mutum ya zo premier kuma ƙoƙari yayi, sai a kama shi gaba. In ya gaida ha bari sai mun halaka shi, wanda bai baka barin premier nan. To ku yi karatu ku tsara shi bari. Karatu ne yayi, Allah ya bashi. Kana barcinka kana mai sa sai tura zardi mata kuma ka samu premier. Cikin yara ma, étudiant da sun ka haukace Nijar ba ka iya kilgansu. Wani famille ne sun ka sihirce su, baban shi da shi kane da wani, saboda ɗiyan shi duka sun zama manoma, noma suke. Kanan shi ɗan shi ya samu bac, wai ya zo Yamai. Yanzu shi ya kai kawo wurin aljannu da shedannu a kore shi daga karatu. Étudiant yawa malam, sai ranar kiyama yau mutum sara'ir. Wani na can nema malam, a zo a haɗa sihiri, babban sihiri wanda ke korar shi wurin aiki. Ya fara tarawa kawai ya ji ƙasar ta fi tsaron shi, saboda an jeho mai shaidani. Ya ce ma abokai na koma ke, sai ya zo ya tambayi kanshi wa ya kawo shi. Wanda ya kawo shi kuma mugu yana nan. Akwai wani bawan Allah ya ce garinsu ɗan uwan shi ya hito daga China ya zo ƙauye. Tun da ya sabka gidan baban shi ya ce to kaga ƙane na ko gakkaje ya ganka fa. Ƙane da wa ya ce gakkaje. Dare guda ne ya ce to kayan da na so in bashi gasu ku bashi. Baban ya ce to gakka bari ya ganka. Dan baban ya san ƙanin shi mugu ne, matsafi ne, hasada ta yi yawa. Sai da ya bari ɗan ya zo Yamai, ya tabbata da ya ja ya wuce, ya kai mai saƙo ya ce ɗana ya kama wa ina yake, don hankali shi ya tashi, ina yake, ina ina, ce ya je Yamai. Sai da ya shigo mota ya zo Yamai, saboda maganin sihiri sai an yi ido da ido da juna. Malam, kuɗin mota ya zo Yamai, kan ya zo an ce jirgi ya tashi. Ya ce a gaya mai ya yi sa'a. Uba ne ba uban shi, kanan baban shi. Niger akwai ƙauyen da wallahi ɗan ƙauyen bai iya sa riga sabuwa ya shiga. Har yanzu Niger sai ka sa tsohuwar riga ka shigo kamar mahaukaci, za a tarbe ka da kyau. In ka hita ƙauyen ka sa sabuwar riga. Akwai ƙauyen da yanzu ɗan ƙauye dai ban ce wanda ba ɗan ƙauye mushe da ya zo karatu yana iya hawa moto da mota, amma ɗan garin asaliyan da ka hau sabon moto to moton ya zan karbuna, ba zai ƙara tashi. Wallahi sihiri da hasada. Wani surukin shi ya sama an yi mai mulku, suruki ya hito daga Abuja ya zo, an yi ma surukin dahuwa ya ba ya shi ta kai, ya sa mai dafi da an ci kuma mutuwa za a yi. Makirci ya hau kan shi, wallah wurin ya juya ya lashe hannu ya mance. Sai da ya ji hanji na kukur-kukur ya ce ma mata yau dubara ta ƙare ma kan ai minti 5 ya gangara da surukin shi wa.
Shi mai hasada bai da hankali ba, wallahi bai da. Duk wanda kaga yana da hasada majnun ne, bai da hankali. Shi mai hasada wanda ma ke mai alkhairi sai ya halaka shi, dan bai son kanshi. Ga kai tunani in na bashi yana bari, karawa za ka yi. Allah ya tausaya mu, ya wanke zukatanmu. To waɗannan cutuka suna addaban mu, shi yasa ƙila wa ƙala, tsegumi yayi yawa. Wani bai zuwa wurin boka, da mi zai ma hasada ya kore ka wurin aiki? Harshensa. Wallahi shafu yaron nan na to ka san mu gaskiya muke gai, kai a hankali wallahi. Lahiya to ni dai na gaya ma, na taɓa yi ma ƙarya. Wallahi yaron nan sai ka zo kana chef bonjour, ni bonjour chef lahiya kai na hidda ka. Kuma in ka gaya ma wanda shine sanadiyar an ka kore ka ce za mu ga yadda za mu yi, ka san mu da chef haka muke, kuma shi ne Niger. Allah ya gyara mu, Allah ya gyara mu, Allah ya gyara. Da kaga abokai suna son junansu, to duka talakawa ne. Wani na samu baka jin cikin maganganunmu, wani da na san shi tun yana da ɗan velo, kamar suna son kullum ka zamna da ɗan velo. Da ka samu moto sai an ɗauko istuwa abin da tun velon ma kullum revision ni ke bashi, kamar kaɗan tashi kaɗan shi ma matsala ne. To mu wai an san ka tun baka da to haka kuke sai ya mutu.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah madaukakin sarki ya ba irin hasada da ake ma annabi. Allah ya ce am yahsuduna nas, annas na annabi ake ni suna hasada annabi da falalar da Allah ya bashi, wai ya zaɓe shi shine shugaban annaba, suna cece kuce shi da maraye ne, baban shi ya mutu kuma ɗan talaka ga ɗiyan manya. Allah ya ce mu ke ba da ga wanda mun ka ga dama, ba ku za ku tsara mana ba. Kuma hasada taki ce ga mai rabo, sai a sa ka gaba ai ta ce gumi shagon ka ta bunƙasa. Duk wanda ya zo sai ya ce wani nake jira bai taho ba dai, oh ina dan zamna, na ce ma bai zakkuwa yau, to kiran shi zan yi lamba ban da lamba shi. Maciyatan banza ga kaya duka iri guda kamar makahi, ba ka shigowa ka saye. Allah ne ya ce ba a saye gare ka. Ana hasada mutum kaga ya zo kiliyan 20 na zamna jiran shi, kuma irin kayan ga sunan ko ina, dole sai shi. Rabo ne, ɗaukaka ce daga wurin Allah. Masu sai da abinci wani in ka ji ya yi suna, in ka ci abincin sai ka ji babu daɗi, kuma ba sihiri ba, to kuma mutane kullum sai sun ci. Kai naka ka iya ka ƙware har da diplom na otal gare ka, ba mai tsaye wallahi sai ya yi tsami ya baci. Na ruwan Allah. Wanga bai da diplom ɗan ƙauye ne, masa shi kuma ga ta nan sample ce. To zuciya ce salima wadda ba hasada, duk mai yi dan Allah ya bari, duk mai yi ya bari. Wahala ce ta banza za ka yi, ka wahal da kanka. In ka ga wani ya samu ni'ima, Allah na da asalullah min fadli, yi masa addu'a ce Allah to mu ma muna jira, Allah ka ƙara ma wani. Shine ke sa kana bugun shedan, yana sa matsahi ka ji masa cikin zuciyarka. Matan makwabta har da zani, saboda zani suna habaicin juna gidan makwabtaka. So sabon so in makwabciya ta zo, wai so mu da baban wani uku ma ya kawo mana watan tambaye ce, to fil ne ya haɗu masu ya fara takalman ga kai baka gajiya da irin su, abun da yayin su ya wuce. Bai ce ka sa ba, shi ya tsaye ba kanshi, yayi sun wuce ko ba su wuce ba, ina damuwarka. Allah ka tausaya mana. Zuciya ce wadda kuma ba ta da albughd, kyama. Shi wani kowa bai birge shi, kuma kullum haka yake. Ka san wani lokaci kowane ɗan adam yana da shaiɗanin da ke sa shi hushi, amma ba na dindindin ba, sai ka ji ka sabka biton rushi kenan, ce ka yau ban da daɗi. Dan adam ba, Allah ka tausaya mana. Abokin da ce a yau bari bari wasan nan yau kan mu she mu bata. Wata ran kuma mutu sai ta jin daɗi.
Ka yau ba ku magana ne. To wannan ba shine hali ne, tabi'a ce ta ɗan adam. Kowa na da irin wannan. Ana hira Annabi da Aisha, sai ta ɗan Annabi ya ce ko ya zo ne. Aisha ta ce ban gane shaidanin ma shaidan. Annabi ya ce ni ma ina da, ba wanda bai da kariye. Shaidan ya yi ajiya cikin mu, kowa na. In za ka zo wurin wa'azi shi ne ke ce kai abin da shi ya ma ka tahi ita bari mana. To shi ne yanzu wai zuciya ta biyu ke magana, guda ta ce in sai guda, a guda gare ka, gudan nan shaidan ne, shi ne karin da ake cewa wallahi an na so in tai kuma ya tsaida zuciya ta dai ta ce kawai in bari. Sai Annabi
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Kaga in shaidan ya fisge ka, to fasta'iz billah, da ka ji wani wiswasi mummuna ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ka yi hushi, a'udhu billahi minash shaitanir, sai ka zamna ka sha ruwa. In kana zamni ka tashi, ka yi alwala, ka hita cikin jama'a, ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah zai kare ka. Aisha, Annabi ya ce mata amma ni nawa Allah ya taimake ni ya musulunta, ba abun da yake mini umarni illa alkhairi. Dan shi Annabi ya yi kowa alkhairi, kullun cikin alkhairi, kullun cikin ba da, kullun cikin rahama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullum. To mu da ku ba mu iyawa. Wata sai an samu mutum yana an danger, sai après yayi nadama ce jiya ki hankuri, jiya ka san ni ma ban gane kaina jiya nan, baka iske ni cikin yanayi mai kyau ba. Allah ka tausaya mana. Ana zamna masallaci sai Annabi ya ce yanzu dan aljanna na shigowa. Allah ka samu cikin yan aljanna. Sahabban nan da suke masallaci kakaf yan aljanna ne, suna ta dibi, sai ga wani miskini talaka. Allahu akbar, wanda kallon shi ma in ya zo cikin taro ba da su ake ba. Ku bar raina talakawa, yawanci waɗanda kuke ga rigunan su da ket, wallahi ku bar raina su, yawancin su waliyan Allah ne. Kuma ba an ce ka zamna da dauda ba, kai ko gakkaji ka zamna da dauda ka ce mu ne waliyan Allah. Dan mu fahimta, ka san wani ya ce to yanzu ba mu wanka, a'a ba kazami ake nufi ba. Shi wanga bai da ne, babu kuɗin sabunin wala na ruwa, amma abid ne lillah, kullum cikin bautan Allah, yana kare dokokin Allah. Ya shigo ana ta kallon shi, shi ma yayi mamaki, kowa na to dan aljanna ai dole a kalle shi. Dan aljanna yana da addini. In an shigo masallaci ba a zama. Kenan gobe in ka zo nan cikin masallaci kowa ya shigo da alwala, da ka zo ka zamna, ka yi raka'a biyu na gaida masallaci, kowa da kowa, da kameraman da kowa. Da ka shigo masallaci Annabi ci ka zamna sai ka yi raka'a. Kuna ji ko Mala Adamu? Ka yi alwala ka shigo da rawaninka. Sai ya yi alwala, ya yi raka'a biyu, ana ta kallon. Da ya gama sai ya shigo cikin jama'a. In ka ga jama'a sun zama, shigo cikin, ana ta magana, Annabi na ta karatu, ana ta kallon shi. Allahu akbar, wani ya ji daɗin shi, ka Allah ya samu aljanna. Mala aljanna kaɗai ce ko cikin muhalki kaga kanka ciki shikenan baka ƙara hushi. Allah ka nuna mana gidajenmu tun a rayuwarmu. Muhalkin aljanna tujurwa ana yi ma bushara ne. Wani ma sai an ce mai kaga gidanka malam haske, sai a nuno ma uwar gida ce ka ganta, dan kallata da kyau. Allahu akbar, fauro na ba ka ƙara gani irin ta cikin duniya, dama babu irin ta cikin duniya. Ya koma a goben kuma ana zamna, Annabi ce dan aljanna na shigowa. Mutunan jiya har kwana uku. Abdullahi dan Amr ya ce insha Allah sai na bibi gidan shi in ga me yayi da ya samu aljanna. Shi tunanin shi qiyamul layl, dan qiyamul layl abu ce mai nauyi mai daraja, ba kowa ke iya yi ba. Ashe ba qiyamul layl ne ba. Malam wanke nan ga hashiya, wanke nan wata da hijabi da niqabi amma baka zuciya. Wallahi malam wata kai makwabta ci kai bari bari zaciya ba ta tabuwa, kuma da kikif take hita ko ina ba a gani, amma musiba da bala'i. Allah ya tausaya mana. Abdullahi ya zo, assalamu alaikum, bako ne, ina son in akwai dan gida, gida na samu uzuri kwana uku nake so. Dan aljanna yana da guni bai da guni. Ya ce a ba matsala, bis shi ce a'udhu billah, Allah ya sa ku sasanta. Dare guda shi bai kwana, sahabin da ya zo ɗaukar darasi yana sauraron ƙiyamun shuru.
Sai can kusan as-salatu khairu minan nawm sai ya taso ya ce ba ko to ayi alwala mu nafila mu wuce masallaci. Kwana uku ya ce ka gani ba da wata matsala, muna zamna masallaci an ce dan aljanna zai shigo kai ne, na zo karatu ni ma in samu aljanna. To menene kake? Ya ce to kaga aikin da nake, amma ina da wani sifa da wani hali da Allah ya arzuta, ban taba kwana da na wani ba, ban taba kwana da na wani ba. Kulli kulli bai hana kwana wani, wallahi kulli sai yayi kwana uku bai kwana. Da ya tuna da wani ya ɗaukaka ya ta samun masu madan ce lahiya jiki da zai a sai bok sai bok cewa dai ba hanya aljanna. Illa man ata Allah bi qalbin salim. Mata masu sa hijabi, ku gyara mu'amalar ku da makwabtanku, kowa ya gyara. To wannan ita ce zuciyar da duk wanda ya haɗu da Allah da ita zai samu aljanna. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa uzlifat
وأزلفت الجنة للمتقين.
Allah ya ce za a kusantar da aljanna ga masu tsoronsa. Allahu akbar. Sai a buɗe aljanna. Cikin suratul Zumar Allah ya ba mu labari hatta idza
حتى وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Allah ka samu ciki. Malam ga jama'a, tawaga ta farko ita ce ta annabawa. Allahu akbar. Sai to ku je aljanna. Shi annabi shine na farko, sai ya zo ya kwankwasa. Ridwan ya ce wane ne? Annabi ya ce ana Muhammad. Ridwan ya ce dama umarnin da Allah ya bani ba zan buɗe sai ka iso. Sai a buɗe ƙofa ta jakada shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Annabawa sannan sahabbansu. Bayan annaba sun shiga, Abubakar shine sahabi na farko da zai shiga aljanna. As-Siddiq, Allahu akbar, ya fi kowa. In ka cire annaba ba mai darajar Abubakar Siddiq. Sannan Al-Faruq, wanda bai zama inda shaidan yake, da ya zo shaidan ya tashi. Sannan Usman Zunnurain, ga tsananin jin kunya, ko wanka ya shiga an ce da kyat yake hidda rigarsa, yana jin kunyan mala'iku. Allahu akbar. Ya mai hita an kolon cikin gidan haya da ɗan tumbi da sarbet a kayan matan mutane, ina jin kunyan mala'iku. Wani ƙazamin sarbet wai ya zo dushi cikin gidan mutane haya, ka zo da babban kunshin ka wai madan ni ne na riga ya ce. Haba jama'a, wallahi waɗansu ba su iya mu'amala ba. Wallahi wallahi wani gidan haya ire-iren waɗanga sai baka san me zai ma daɗi ba. Malam ƙato da shi an short, wai kuma musulmi ne. Yanzu kana son matarka ta ga wani ƙato da short? Mace na cikin dushi ko yana tsaye yana jira ta hito. Ina kunya take? Ina kunya? To Usman hatta mala'iku na kunya shi, mala'iku dai. Sannan Ali radiyallahu anhu. To sannan sahabbai ahlus shura waɗanda sun kai yaƙin Badar kakaf, Allah ya ce duk abin da kun kai na yafe muku, ko ɗan aljanna. Ga bai'atul Ridwan, su ma ga su sahabbai kakaf su shiga. To yanzu cikin tabi'ai wane ne shi Allah ya fi kowa sani wa ya fi dacewa, wane ya shiga, wane ya shiga, wane ya shiga, wa sai an zo ƙarshe kakaf. Ɗan aljanna na ƙarshe shine mai gida 10 na duniya, gidan shi ya ɗara duniya sau 10, shine talakan aljanna. Gidan shi bai da girma, duniya sai an haɗa duniya sau 10. Malam bari zancen helicopter ko drone ko shisha ko duk ba ta ko taba in kana so ana baka cikin aljanna, kai ta sha taba wadda ba ta sa buguwa, ba ta sa ka zama mahaukaci. Giya aljanna daɗi gare ta, khitamuhu miska. Allah ka shayar da mu ita. Sai sun zo a buɗe musu ƙofofi, mala'iku su ce salamun alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum.
Jin sunan mala'iku, ka gansu wurin mutuwa, ka gansu cikin kabari, to na aljanna suna tarban ku, suna wani ka zo mai gida, akramakallah, barka da zuwa, wannan ribe bienvenue, to mu shiga mu tahi. Allahu akbar. Kai ta hawa, kai ta hawa, kai ta hawa, sai a ce to ina masu Qur'ani, karanta. Escalier na aljanna da Qur'ani yake tahiya, ba biton ne ce etaji na 50 ne yake, to bar in janna sai a aya ce. In kul a'udhu ka iya kana nan kasa, in daga alhamdu ka tsaya shi kenan. Mai shiga makaranta ya iya koyi da surar sallah. Malam, wace ma surar sallah ka dace ne ma masu suratul baqar zuwa nas karatu za su yi tai suna ta tahiya can sai sun zo minal jinnati wan nas, aljanna suke. Ya mai iza ja'a, kaga kasa yake ko, amma dai ya shiga aljanna. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, ga masu takawa, masu tsoron Allah za a kusantar da aljanna. Tun a shiga aljanna da shekara 50, marmari da jin daɗi da wahala duka za ka mance da wahalar duniya. Ƙofa tana buɗe malam, duk abubuwa na ni'ima na aljanna na tarbon. Allah ka samu ci. Sannan Allah ya ce wa burrizat.
وبرزت الجحيم للغاوين.
Na'am.
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Wa burrizatil jahim, subhanallah, za a bayyana jahim, wuta ce mai zafi mai tsanani, lilgawin, ga batattu waɗanda sun ɓadda kansu. Ana ce ku zo hanyar shirya, su ce na ka san aljanna ta mai rabo ce malam, dan rabo ne, rabo rabo, amma karatu ba mai rabo na mai rabo ne ba ko. Aljanna ce an karena, wai aljanna ta mai rabo ce, kamar farhazar ne, in an zo mai rabo sai Allah ya aljanna da shi, maras rabo kuma a yi wutar. Ina adalci to? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimi? Baka san Allah baya zalunci, bai zaluntar bawa ba. Aikinka shine sakamakon ka ranar kiyama. Duk wanda ya fassara ma kishiyar haka to ya zalunce ka. Aikinka shine za a biyan ka. In ka yi alkhairi za ka haɗu da alkhairi, in ka yi sharri kuma shine sakamakonka.
اليوم تجزى كل نفس ما كسبت لا ظلم اليوم.
Allah ce yau za a saka mu kowace rai abun da ta aikata, la zulmal yau, babu zalunci a yau. Kai aiki tukuru, ‘yan aljanna ga sunan an buɗe musu, waɗanda kuma an kusantar da huta, an bayyana ta lilgawi. Wa ƙila lahum, sai a ce musu aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, ina abubuwan da kun ka bauta ma koma bayan Allah, ina aljannunku, ina kayan gida, ina gatarin da kun ka rataya da jahulla da horon hulla na malam Alhaji, ina malam Alhaji yake, wai sunan aljani ne. Aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, ina suke? Allah ta'ala ya tambaye su ina, hal yansurunakum, shin za su iya taimakon su zo su kawo muku taimako? Suna iyawa? Ranar da kowa ta kanshi yake, ana kiran bokaye da masu tsahi su kirayo aljannun da sun ka bauta ma koma bayan Allah, aw yantasiru, ko su karan kan za su iya taimaka mu juna. Rannan malam kowa ta kan shi yake, shedan ma zai ce bai iyawa. Diskur da zai yi cikin jahannama kuta sai ya yi tsawata ya ce na ji kuna wani kuskus ne, wai shedan ya kawo kuna, kun taba ganin shi? Ya ce kun shiru, kama bakin ku, duk wanda ya tashi ce shedan ne, na buge ku da bulala ne, ba kawai kun ji ana kiɗi ba kun kace kiɗin na da daɗi, rawa ce ake. To daga yau ku yi shiru ku kama bakin, ban iya hidda ku ba ku iya hidda ne, kowa ya banga. Allahu akbar, shedan bandi da yawa, kuma gaskiya ce ya faɗa mu, ba wanda shedan ya yi kawai kira ne da ƙawata. Ubangiji ta'ala in an taro su sai Allah ya ce fa kubkibu fiha.
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Na'am.
وجنود إبليس أجمعون.
Allah ta'ala zai ce fa kubkibu fiha, ku tara su, ku haɗa su, Ku dunkule su ga baki ɗaya, su da batattun nan, wa junud iblis ajma'un, da rundunar shedan gabaki ɗayansu, ku sa su a cikin jahannama. Subhanallah. Za a kawo babban shedani a ƙasan wuta, munafikai ne fi darkil asfali minan nar, sannan a kawo, sannan a kawo, sannan a kawo. Cikin kowane zunubi mai girma akwai ra'isikinsu, kamar masu bugun loto tun asali, tun lokacin annabi, manyan 'yan caca, ra'isikinsu, shugabansu, Allah ya san shi zai ɗaukar da rafo na ɗan caca. Da sun ga patron ce to ga patron kin ina 'yan loto, loto ma ku bi su. Barawo kuma babban barawon da yake kowa iya sata da strategy, Allah ya san shi, sai a bashi tuta. Allahu akbar. A ce to ina ƙananan barayi, ga kuna masu satar gas, kun iya kalle gidonkin moton mutane, ga shafkin kuna na. Allah ya kare mu, Allah kai ya sa mu cikin su. Qalu wa hum fiha.
قالوا وهم فيها يختصمون.
Allah ce suna cikin wuta suna kai kawo, suna cece kuce, suna tsawata mu juna. Wane ce kai kasa ni, Allah ya tsire ma. Dan shi Allah ya ce a wata aya, al-akhillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya ce abuta kakaf a ranar kiyama sashe suna la'anta suna ne. Wani ce in ba kai ba ban taɓa zulu ba. Ga wai gaban Allah za a zargin juna. Wani ce a kai kasa kanka ba, kai kasa na shagiya, kace in yi dan buce bai da bai da, daga nan na shiga, kai kasa ni shan taba. Illal muttaqin, waɗanda ba su la'anta juna cikin abuta su ne waɗanda sun kaso juna dan Allah.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Duka abuta da wurin wasan bori, wurin picnic, wurin boîte de nuit, an kasan juna, an kai échange na numéro. A ranar kiyama Allah ce suna kafirtar da juna, suna la'antar juna. A ƙarshe Allah ya ce ku gama duk abin da za ku gama, huta za ku shiga. Kun ga abuta wurin makaranta ta islamiyya ita tana da amfani ranar kiyama. Aikin da bai kai ya kai ka aljanna ba, alfarmar abuta dan Allah, sai a ce abokinka, kama hannun abokinka ku shiga aljanna, ni Allah na yafe ni. Ku so junanku dan Allah, ku so junanku dan Allah, ku taimaki junanku dan Allah, ku kira junanku dan Allah, ku yi ziyarar junanku dan Allah. Suna ciki, tallahi in kunna lafi dalalin mubin, irin maganganun da suke ce wallahi mun kasance cikin bata wadda take mabayyaniya, wadda take a bayyane. Idh nusawwikum.
إذ نسويكم برب العالمين.
Kananan shedannu ke ce ma manya, wallahi duniya mun yi kuskure lokacin da muka haɗa ku, muna daidaita ku da ubangijin talikai, muna ba ku haƙƙin Allah. Malam na zamane da rawanin shi, muna sai kayi kai ke yarda a yi hisabi, shi in sai ka iso za a yi hisabi, wallahi mun yi kuskure. Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Ashe kai ba komi ne baka zo ka ce mana wai kai ne gausu, kai ne Isa, kai ne Mahadi. Ƙarya yake. Wallahi shi bawan Allah dai ne miskini mai neman hadiya. Za ka ga can ne manya suke son zuwa don suna zuwa juma'a, amma duk inda ake wa'azi akan zunubansu ba su son wannan wa'azi. Allah ya shiryar da mu da su gabaki ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya ba mu alkhairai da ke cikin wannan watan Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka talauci ka ɗoke muna shi. Allah ka arzuta mu da kuɗi halalan tayyiban wasi'a. Matasa Allah ka armar da su ya Allah. Duk matasa gwabraye Allah ka haɗa su da mataye salihat. Mataye gwabraye Allah ka haɗa su da mazaje salihai masu ɗaiɗai, Allah ka ƙara musu. Duk wanda ke da ɗai da matar shi ta yi sihiri, ta yi kulle-kulle, Allah ka wargaje sihirin. Allah ka waci da sihirin ya Allah. Allah ka san shi yana son ya ƙara, matar shi ta addabe shi, Allah ka yi waci da sihirin ya Allah. Wanda kasuwancin shi yana Tangal-tangal, Allah ka kama masa buɗi. Ya Allah, 'yan kasuwanmu kai musu buɗi, masu aikin hannu Allah kai musu buɗi, waɗanda ke neman ilimi Allah ka bunƙasa musu ilimin su, ya rabbal alamin. Allah ka intar da mu, Allah ka yarda da mu, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu dukkanin musulmai, ka zamnar da ƙasar mu lahiya da ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Masu kulla ma ƙasar mu makirci, Allah mun barka da su, Allah ka wargazar da su, Allah ta'ala ka azabtar da su, ya rabbal alamin. Allah ka bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar, Allah ka yulwanta ƙasar mu ta Nijar, Allah ka arzuta shugabanninmu da mashawarta adillai. Ya Allah, ka haɗa su da nagartattun mutane. Duk wanda ke kusa da su mugu, wanda bai son ci gaban ƙasar Nijar, Allah ka tona mai asiri, Allah ka sa a gane shi a kore shi, ya Allah. Allah ka haɗa su da mutane nagartattu. ‘Yan lakwal, Allah ka shiryar da su zuwa ga daidai, Allah ka shiryar da su zuwa ga daidai, ya rabbal alamin. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.